DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Masu mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Ji ka ƙaru, wanda gidan rediyon DW ke kawo muku mai magana akan ilimin fasahar zamani mai suna Ramuwar Gayyar 'Yan Damfara. Wannan wasan yana bayani ne akan muhimmancin sirranta bayanai da kuma yadda mutum zai tsare bayanansa a wannan yanayi na fasahar zamani. Wannan shine kashi na 10 kuma na ƙarshe daga jerin wasannin, wanda a cikinsa aka rangaɗa wa wani ɗan soyayya wato Awwal gora, wanda shi kuma ya yi niyyar ramuwar gayya akan wadda ta bashi gorar. Ya yi hakan ne ta hanyar yi mata kutse da damfara da kuma ɓata sunan yarinyar wato Gaje tare da 'yan uwanta da abokanta. Sai dai su ma sun yanke shawarar rama abin da ya musu. Ko ina wannan aniya tasu za ta kai su? Shin za su iya yin nasara? Ko kuma ɗan damfaran zai yi musu fata-fata? Bar mu je yadda za ta kaya a wannan kashi na ƙarshe mai taken Ta Faru Ta Ƙare. An yi satuttuka tun bayan sallamar Gaji daga asibiti. Ta yanke shawarar barin cikin garin na 'yan kwanaki kuma ta je ziyara wajen mahaifinta. Ita da mahaifin nata sun daidaita ne bayan ya sami labarin cewa 'yar tasa ta shiga damuwar da har ta taɓa kwakwalwarta. Yau ne dai Gaje za ta komo cikin gari daga gidansu na ƙauye, kuma Zainab ta je tashar jirgi don ta tare ta. Wannan tafiyar tata zuwa gida ta yi amfani sosai saboda ya taimaka wajen fahimtar da mahaifinta kan irin rawa da take takawa a matsayin wadda take harkoki a yanar gizo mai mabiya da yawa. Tana cikin nishaɗi saboda yanzu ta sami goyon baya daga babanta, sannan kuma tana tunanin wani abu da ta matsu ta tattauna da Zainab.
Oyoyo Gaje, gani nan.
Yauwa Zainab.
Sannu da zuwa, na yi kewarki kanwata, sai farin ciki nake da dawowarki.
Ya kike Zainab, ina fatan kina lafiya.
Lafiya kalau, duk da cewa sati 2 kika yi kacal, amma gani nake kamar wani watanni. Gaskiya na yi kewarki, gidan ma sai zama kango da ba nan.
Ni ma na yi kewarki, ina yaya Rabi'u?
Yana nan dunkunkum kamar yadda kika sani, idan ba da kwamfuta yake magana ba, baya cewa komai.
Kai.
Kinga, bari mu zauna daga waje kusa da gurin cin abincin nan. Na san ke ma ki so ki sha wani abu.
Kwarai kuwa.
To.
Dama ina son in gaya miki wata magana ma.
To shi kenan. A sani da zuwa, na kewarki. To mu zauna. Yawwa, to yanzu ina jinki. Menene ya taso?
Dama ina da ɗan wani tunani ne game da amfani da tashata ta YouTube domin na yi ɗan wasu shirye-shiryen da suka shafi harkokin ilimi maimakon harkokin nishaɗi kawai.
To, haka ne, wannan tunani ne mai kyau. Amma ta yaya za ki yi hakan takamamme?
Ban sani ba tukunna. Ta yiwu na dinga gayyatar ƙwararru su dinga tattauna batutuwa da suke da mahimmanci game da matasa. Kamar ilimin fasahar zamani haka, irin dai misali dai haka.
Ina ganin wannan yayi sosai ma. Amma, a'a, me zai hana ki fara da gayyatar Dinkunkumi a matsayin baƙonki na farko?
Kina nufin Rabi'u? Kai, ba zai amsa gayyata ta ba. Ya fiye kunya.
Ai baya wata gargada in dai magana ne akan harkar kwamfuta. Ki tunani, zai dace.
Kai, la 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 la.
Menene? Sai ka ce wadda ta ga fatalwa.
Wancan mutumin da yake tsaye a can, mai riga mai hula.
Ya aka yi?
Shi ne, Awwal ne.
Kwarai kuwa, wancan shine ya kwato min wayata. Lallai shine ya sace bayanan ciki. Shine mutumin da ya samu a gaba.
Me kika ce?
Awwal ne dama? Haba, shi ya sa min kama da wanda na sani. Kai malam!
Ya gudu. Kai! Kai Awwal! Mun san abin da kake yi mana. Dama kai ne ko? Tsaya!
Awwal ya isa gidansa, yana haki, yana maƙyarƙyata, gudu ya dinga yi tun daga tashar jirgin. Hannunsa sai karkarwa yake yayin da yake buɗe ƙofa.
Ya je tashar jirgin ne yana bibiyar wanda yake so ya ɗana wa tarko, sai wata yarinya mai sanye da kyakkyawar jar riga ta ja hankalinsa. Tana zaune a farfajiyar wajen wani cin abinci, tana magana da wata wadda bai ga fuskarta ba. Nan da nan ya gane yarinyar cewa 'yar uwar Gaje ce, wato Zainab. Sai kuma da take yi wa maganar ta juya, wanda ya ga gabansa ya faɗi. Ashe ita kuma Gaje ce. Duk da cewa yana sanye da wannan baƙin tabaran nasa, suna haɗa ido ya san ta gane shi. Ai kuwa sai ya kame ya tsaya. Gaje ta faɗa wa 'yar uwarta wani abu, ita kuma Zainab ta juya ta kalle shi ita ma. Daga nan Awwal ya ranta a nakare kafin a kira sunansa.
Abin da kuka yi ku biyun nan babu natsuwa a ciki. Kun gane ai?
Eh.
Inda yana ɗauke da makami fa, ai zai iya illata ku.
Haka ne.
A yi haƙuri yallaɓai.
Nan gaba idan kuna da wani bayani irin wannan, ku zo caji ofis kai tsaye, kun ji ko?
To ranka ya daɗe.
To, wannan shine gidan?
Eh, shine.
To ku zauna a motar, bari mu shiga mu duba.
To ranka ya daɗe.
A ‘yan sanda ne, a buɗe.
Me suke yi?
Da alama cikin gidan suka shiga, kuma kamar ba kowa a gidan fa.
Amma ke kina hango abin da ake?
Kai, dalla ku yi shiru.
Daga nan eh.
Ku yi shiru, ga su nan suna dawowa.
To.
Da alama yaran nan kuna da gaskiya. Duk wanda yake zaune a gidan nan, lallai yana da wata harka ta damfara. Akwai wayoyi birjik da kuma katin waya masu yawa da kuma kwamfutoci ta ko'ina. Ah. To, jama'a, wannan gidan yanzu ya zama wajen aikata laifi. Za mu nemi 'yan tawagar kula da laifuka ta yanar gizo su ci gaba da aiki, don haka kowa ya nesanta jikinsa daga wannan gida. Saboda haka kuma baɗa kowa ya bar gurin.
Gaje ta ƙaddamar da shirinta daga wani ɗan ƙaramin ɗaki da ta samar a nan gidansu. Wannan shine kashi na uku, kuma daga ƙarshe ta samu ta shawo kan Dunƙunƙumi don ya yi bayani akan kutse.
Yawwa Rabi'u, ka samu ka ƙaraso kenan.
Na ƙaraso.
To san da zuwa.
Yawwa.
Maraba. Ka san abin namu ne sai a hankali.
To ya za a yi?
To shikenan, bari mu fara shirin.
To bismillah.
To masu kallon mu, baƙonmu na yau shine Malam Rabi'u, wato masani a harkan kwamfuta da kuma harkokin da suka shafi yanar gizo. Bismillah.
To na gode ƙwarai.
To Malam Rabi'u, mutane da yawa suna yi mana tambayar cewa wai menene mai kutse?
Da farko dai kowa yana iya zama mai kutse. Ba sai mutumin da yake da ƙwarewa a fasahar zamani ba.
Sosai.
Ko kuma mutum a ce ya tara kwamfutoci a gabansa ko ya rufe fuskarsa da wani tubarau ba. Ko kuma wani abu makamancin wannan.
Wannan haka yake. To sai yaya kuma?
Eh to, ki yi tunani kamar haka. Kin samu saƙo daga wata ƙawarki tana tambayar ki wasu kuɗi da wani abu ya taso mata na gaggawa. A matsayinki na mai tausayi sai kika yi maza kika tura mata wannan kuɗin don ki taimake ta. Amma da kuka haɗu da wannan ƙawar taki sai take nuna miki sam ita bata ta san me kike tambayar ta akai ba.
To.
Kika kuma nuna mata wannan saƙon, ta ce ita ba ita ce ta aiko da wannan saƙon ba. To wane ne ya aiko? Kuma ta yaya suka samu lambar ta?
Wannan haka ne.
Bugu da ƙari kuma, a manhajar saƙon da kika yi magana da ita, ana nuna miki cewa dukkanin saƙonnin ana ba su cikakkiyar kariya.
Cikakkiya kuma?
Eh, cikakkiyar kariya. Wannan yana nufin babu wanda zai ga saƙon daga wanda ya turo sai wanda aka turawa. To ta yaya kuma wani daban zai iya tura saƙo ta wannan lambar? Wato yana nufin kenan ba ma sai wani daban ne zai iya samun saƙonki kawai ba. Za a iya amfani da lambarki ya tura saƙonni.
Na daɗe ina tunani akan wannan kam.
Haka ne. Yawanci wannan yana faruwa ne idan mutum ya canza waya ko kuma aka sace wa mutum waya ko kuma ta ɓata. Wasu manhajoji na aika saƙo na iya yin aiki a kan wayar da aka sace.
Haka.
Wanda ta haka ne mai kutse yake samu ya aika da saƙonni da suke nuna cewa daga wanda kika sani suke.
Ab, Haka ne?
Kwarai kuwa.
Wato dai kana nufin duk da cewa wanda ya aika da irin waɗannan saƙonnin ba wani ƙwararre ba ne akan harkar kwamfuta ba, zai iya zama mai kutse kenan.
Haka ne.
To ta yaya za a iya daƙile faruwan hakan?
Hanya ta farko ita ce a fice daga dukkanin wani waje a koyaushe, ko imel, ko aika saƙon katta kwana, ko wata kafa ta sada zumunta da zarar an canja waya ko kuma an ta ɓata.
Na gane.
Wata hanyar kuma ita ce a nemo a kuma goge dukkanin wasu bayanai daga wata wayar ta daban.
Hakan zai yiwu kenan?
Sosai ma kuwa, a duk wata waya ta zamani akwai wata hanya ta nemo na'urarki. Idan aka kunna ta, zai yiwu a goge dukkanin wasu bayanai ko kuma a kashe na'urar. Tabbas masu kutse da suke da wayau suna fitar da bayanai ne sai su adana su da zarar sun ɗauke na'urarki. Amma dai ina ganin gara a gwada.
To Malam Rabi'u, na gode ƙwarai da gaske da ka samu halartar wannan shirin.
To ni ma na gode.
Masu kallon mu, kuna tare ne da gidan talabijin na ilimin fasahar zamani. Ku dakace mu.
Da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri akan ilimin fasahar zamani wanda James Muhando ya rubuta. Muna fatan kun ji daɗin shirye-shiryen baki ɗaya. Shirye-shiryen suna nan a shafinmu na yanar gizo, wato shafin dwhausa.com, idan kuna sake son sauraron su baki ɗaya. Daga nan sashin na Hausa na DW da ke birnin Bonn, Zainab Muhammad Abubakar da na kasance da ku ke cewa ku tare mu a wani sabon shirin a mako na gaba.